Assalamu alaikum. Invalid passphrase ya za a iya gyara don Allah? A wannan bidiyon za mu nutsa batu akan 'yan uwa masu issue game da passphrase. Don haka muddin ka san kana da wata damuwa game da passphrase a Pi Network, insha Allah za mu zo da iyakar abin da za mu iya na mafita a wannan bidiyon insha Allah. Watakila bidiyon ya zama shine na ƙarshe da za mu yi akan passphrase a wannan channel. Kuma shi ma ya iya zama bidiyo na ƙarshe da zaka kalla akan neman mafita game da passphrase ɗin insha Allah. Game da issue na passphrase, za mu iya karkasa sashen pioneers gida uku. Sashen pioneers na farko su ne waɗanda suka batar da passphrase nasu, sama ko ƙasa ba su gan shi ba, amma bisa sa'a sai zamana suna da damar da za su iya amfani da fingerprint ko kuma Face ID domin buɗe wallet ɗinsu ta Pi. To waɗannan issue ɗinsu ya fi komai sauƙi da kuma sauƙin warwarewa. Kai tsaye abin da za su yi shine bayan kun shigo Pi wallet ɗinku, sai ku shigo ɓangaren wallet setting. A nan za ku sake ganin passphrase naku sun bayyana, da haka sai ku kwafe su ku masa adani na tsaro sosai da sosai. Da sharaɗin kuma kar kuma ku fiye masa adanin da za ku zo neman su daga baya kuma ku ƙara mantawa. Waɗannan dai su ne sashen pioneers na farko wanda issue nasu kusan ya fi kowanne sauƙi. Bari mu tafi sashen pioneers na biyu. Su ne sashen pioneers da sun ɓatar da passphrase nasu, ko sama ko ƙasa ba su gan shi ba. Kuma aka yi babban rashin dace cewa wallet ɗin ma ba za su iya buɗe ta ta amfani da fingerprint nasu ko kuma a ce Face ID ba. Maybe sakamakon ko dai ba su sanya ba ne lokacin da suka buɗe wallet ɗin, ma'ana ba su yi authenticate nashi ba, ko kuma sun sanya ɗin amma ya sauka ba su ankara ba. To a wannan gabar ma ka sanya finger ɗin ko kuma face identity a baya sai zama na sauka yayi, ko kuma ka sauya waya ko wani abu mai kama da wannan, wanda a dunkule abin da yake nuna a nan shine yanzu zaɓin da ya rage wa mutum domin shiga wallet ɗinsa passphrase ne kaɗai, tunda kun san muna da zaɓi biyu, ko dai ka amfani da passphrase ko kuma amfani da fingerprint ko kuma Face ID. Gashi kuma passphrase ɗin shi ma babu labarin shi, babu shi, babu labarinsa. Idan ku haka ne, dole mutum ya san duk yadda zai iya lalubo waɗannan passphrase ɗin yayi. Idan kuwa abin ya faskara, ya zama na babu yadda za mutum zai iya nemo inda passphrase ɗinsa yake. Dama mutum ya riga da ya san ma bai ma adana ba, balle ya sa ran in ya bincika zai iya ganin su. To a nan gaskiya abin da za mu iya cewa, ko da kai ɗa ne a wajen Dr. Nicolas Kokkalis, idan ka har ka shaida masa wannan batun, sai dai ya ce maka ka yi haƙuri, domin shi karan kansa babu abin da zai iya maka na ko ya dama da passphrase ɗinka ko wani abu mai kama da wannan. Sai dai ku kwantar da hankalinku, wani hanzari ba gudu ba a nan shine akwai mafita ƙwara ɗaya ko zuwa biyu ga sashin wasu da suke wannan ɓangaren sun batar da passphrase ɗinsu kuma ba damar su iya amfani da fingerprint ko kuma Face ID wajen shiga wallet ɗinsu. Sai dai mafitar gaskiya akwai wahala sosai a wannan ɓangaren. Abin tambaya to a nan shine, su waye ma wannan mafitar abin ya shafa? Amsa. Wanda waɗannan mafita ya shafa wadda za mu ambace ta yanzu su ne waɗannan da sai zamana suna da al'adar yin screenshot a wayarsu. Duk sanda suka yi abu za su yi screenshot. Wataƙila lokacin da suka zo buɗe wallet ɗinsu na Pi Network sun yi screenshot sanda aka ba su passphrase ɗin. Idan kuwa haka ne, za su iya dacewa su gano inda passphrase ɗinsu yake, ko da kuwa sun sauya waya ne gaba ɗaya sun sauya ta. Abin da za su yi shine garzaya Google Apps, sai su zaɓi ko kuma normal ma su tafi ɓangaren photos wanda yake cikin ecosystem ɗin Google kenan, sai ku taɓa ɓangaren collections bayan kun buɗe photos ɗin kenan. Sannan a yi scroll zuwa can ƙasa a taɓa nan gurin da aka sanya screenshot. Muddin lokacin da kai screenshot naka Google ya zama sun yi synchronizing na wannan hoton, to ina tabbatar muku cewa idan kuka bi hotunan nan ɗaya bayan ɗaya a hankali, za ku ga ainihin inda hoton passphrase ɗinku da kuka yi screenshot na Pi Network ɗin ya makale. Idan kuma email ɗinka misali ya zama ya haura ƙwara ɗaya a wayanka, to ka gwada shiga kowanne ka duba ta ɓangarensa. Idan wannan gaɓar bayanin da muka yi yanzu ya rikita mutum, misali ya kasa gane ma yadda zai yi abin, to shawara gaskiya anan shine mutum ya tuntuɓi wani a anguwarsu wanda ya san misali yana da masaniyar shige da fice a cikin abin da ya shafi waya kenan, ya san waya sosai, to ka ce masa ya nuna maka yadda za ka yi wannan, insha Allah za a yi maka bayani. Sannan mafita ta biyu, akwai wayar da, ko kuma na ce akwai nau'in keyboard ɗin da yake saving duk motsinmu na typing da muke yi, wanda idan da za ka iya tuno exactly kalmar passphrase ɗinka ta farko da aka baka, in dai har ka taɓa rubuta su a wayanka, to kana fara rubutawar Ina tabbatar muku keyboard ɗin zai ƙarasa maka faɗo maka passphrase ɗin ta hanyar tuna maka kalmar da ke gabanta. In ka rubuta kalmar, misali market, kawai sai ka ga recommendation ya nuno maka gentle, kawai sai ka ga again ya ƙara nuno maka, misali mu ce pirate. Idan wayanka tana da wannan function ɗin kuma ya zamana za ka iya tuno kalmar farko ta passphrase naka, to shi kenan za a yi cewa alhamdulillah. Waɗannan su ne sashen pioneers na biyu. Yanzu bari mu tafi sashen pioneers na ƙarshe. Pioneers, ma'ana sashen pioneers na uku masu nau'in issue da passphrase shine idan ya zamana mutum sashi yana cikin sashen wanda in sun zo shigar da passphrase ɗinsu ake ce musu invalid passphrase, ma'ana su passphrase ɗinsu yana na ba wai ɓataye ba, kawai dai ya hargitse ne, wanda in sun zo sanya shi za su shiga wallet ɗinsu za a iya ce musu invalid passphrase ko wani abu mai kama da wannan. Ko kuma ta iya yiwuwa wajen sanyawar ne ake samun matsala, mutum bai shigar da kalmomin daidai a wajen gurbin da ya kamata ya sanya ba. To idan wannan ne, muna tunanin ga matakan da zan ba mu shawara mu bi, insha Allah zai zama mafita sosai ga wanda suke da issue irin wannan. Mataki na farko shine ka shiga, misali lokacin da zaka fara typing passphrase ɗinka, kar ka ce zaka fara yin shi a Pi Wallet ɗinka na Pi Browser, a'a, ka shiga kamar irin WhatsApp ko Notepad, ka je kai typing kalmomin passphrase ɗin a can. Idan ya so, idan ka kammala typing ɗin, sai kai copy nasu daga nan, sannan ka je ka koma kai pasting a wajen gidan wallet ɗinka da ke Pi Browser. Gane wannan abu na farko? Sai abu na biyu, mu sani kowace kalmar ta passphrase a duniya da muka sani, kuma ta kowace irin wallet da muke da ita a duniyar crypto, to ku sani cewa akwai space ƙwara ɗaya da aka bari a tsakanin kowace kalma da kalma. Misali kamar haka a aikace, kun ga misali bayan na sanya kalmar market, sai na bar space ɗaya, sannan sai na sake rubuta kalma ta gabanta, wato gentle. Again na bar space na rubuta pirate. Wani abu mai muhimmanci a nan shine wayoyi da kuma keyboard na mutane da muke amfani da su sun bambanta da sashen junansu. Wasu wayoyin, ko kuma na ce wasu keyboard ɗin, duk lokacin da ka rubuta kalma, musamman wadda kalma ta yare ce da ta sani, musamman na Turanci, to automatically za ta matsar maka da space ɗin da kanta, ba sai ka taɓa maɓallin da kanka na space ba. Kun gane? Misali yanzu da na rubuta kalmar market, in kuka lura da wannan karan space ɗin ya matsa da kanshi. Wasu kuma suna buƙatar sai ka matsar da kanka. Idan ko haka ne, kana buƙatar ka bambance, ka fahimci kalar wayanka ko kuma keyboard ɗinka a wani nau'i yake. Idan ya zamana wayanka ko kuma keyboard ɗinka baya automatically baya matsar maka da space, baya samu ma da space da kanshi, to wannan yana nufin kenan duk kalmar da ka rubuta ta passphrase kana buƙatar kenan ka matsar da space ɗin da karan kanka. Idan baka yi haka ba kuma, passphrase ɗinka zai iya zama invalid in ka zo sanya shi a Pi Wallet. Ko kuma idan ya zamana kuma wayar naka tana matsar maka da space da kanta, sannan again kuma sai ka sake barin space da kanta, to kaga a nan baka da buƙatar sai ka matsar da space da kanka. Kana rubuta kalma ɗaya kawai ka rubuta ta gabanta, ba buƙatar sai ka ba da space saboda tana yi maka automatically ne. Ko kuma wanda suna buƙatar kawai enter, kana rubuta enter, kana taɓa enter, za a matsar da kai next step. Sannan wani abu lura mai muhimmanci a nan shine mu riƙe wannan abin, mu riƙe wannan abin, mu riƙe me wannan batun da zan zayyano yanzu. Ana samun yan uwa wajen barin space tsakanin kalma da kalma, sai kai ganganci ka bar space sama da ƙwara ɗaya. In na rubuta kalmar misali market, bayan maybe wayata ta bar min space, to sai na manta ni ma na ƙara barin space da kaina. Kun ga space ƙwara biyu sun haɗu a guri a tsakanin kalma da kalma. To in dai wannan abin ya faru, kai tsaye passphrase ɗinka zai zama invalid, ba zai aiki ba. Sannan again, abin lura na ƙarshe mai matuƙar muhimmanci shi ma, mu kula a farkon kalmar passphrase ɗinmu, ma'ana duk kalmar farko da take zuwa a jeren giyar passphrase ɗinmu da kuma kalmar da take zuwa ta ƙarshe, to mu sani babu space a bayan su kafin kalmar da kuma ƙarshen kalmar. Mu kula da me na ce? Mu kula cewa kalmar farko ba za ka fara cewa wai zan rubuta kalmar market sai na fara danna space sannan rubuta ba. A'a, ba a buƙatar space ko ɗaya. Sannan in na zo kalmata ta ƙarshe, kalmar end, a ce ita ma sai na sanya space a ƙarshe, ba a yi a passphrase. Idan kuma mutum ya gangancin yin haka, to zai nuna muku invalid. Allah sa mun gane wannan gabar. Wannan shine kuma abu na biyu. Abu na uku mai matuƙar muhimmanci shine mu sani cewa passphrase na Pi Wallet Dukkaninsu da ƙananan baƙi ake ba su lokacin da muka zo creating wallet. Ba ma iya ta Pi Network ba, duka sauran wallet haka suke kasancewa mafi yawanci. Da haka idan kuwa haka ne, idan mun zo ka shigarwa, to dole shi ma da ƙananan baƙi za mu shigar da su gaba ɗayansu. Ko da kuwa harafi ƙwallo ɗaya ne ka sanya a babban baƙi, to gaba ɗaya iya wannan ya lalata maka duka passphrase ɗinka, sai ya zama na kowace kalma ta zo da ƙaramin baƙi. Kun gane? Wani abun matsalar daga wajen shigar da passphrase ne, a nan muke samun matsala, kuma abu ne ɗan ƙalilan sai ya sanya passphrase ɗin ya zama invalid. Sai dai kuma wani abu mai sauƙi a nan gaɓar shine, idan wani misali yana tunanin wani abin zai zame masa wahala wajen rubutawar da kwafi da sauransu, to idan har zai iya kasada, to AI zai iya maka waɗannan duka abubuwan da kake buƙata, ya maka shi cif cif yadda kake so. Shine abin da zaka yi, ka ɗauki passphrase ɗinka ka sanya masa AI ɗin, ChatGPT ne, Gemini da sauransu. Sannan sai ka saki paragraph, ka rubuta masa wannan prompt ɗin: "I have a 24 word recovery phrase that has incorrect spacing, weird characters, and inconsistent capitalization. Please clean it up by removing any symbols or numbers, converting all words to lowercase, putting exactly one space between each word, ensuring there are no extra spaces at the beginning or end, comparing each word against the BIP39 standard word list to correct any obvious spelling errors. Here are the messy text." Naka anan sai kai pasting din passphrase din naka. To anan AI din zai baka, zai dawo, zai gyara maka passphrase ɗinka ko da ta hargitse kamar lokacin da aka haife ta, ma'ana lokacin da aka baka ita ta aka kirkiri wallet ɗinka a Pi Network. Sai dai wani gargaɗi da jan kunne a nan shine, da kuma disclaimer, tsame hannu kenan. Idan mutum ya kuskura ya sanya wa AI passphrase nasa, to akwai barazana mai ƙarfin gaske na cewar wani fa zai iya kaiwa zuwa ga wannan passphrase ɗin naka a duka faɗin duniya wanda ma baka san shi ba. Naka ina ganin rashin amfani da AI ɗin zai fi tsaro. A ƙarshe duka, idan duk kun jarabta waɗannan ya zama na passphrase naku bai dawo daidai ba, to akwai mafita ta ƙarshe. Shine waccan shekarar mun karɓi lambar wasu 'yan uwa da suke gyaran passphrase idan ya samu matsala. Naka zan sake ba da lambar, za ku iya tuntuɓar sa cewa passphrase naku misali yake da matsala, kuna buƙata a gyara. Idan Allah ya sa an dace, sai ya gyaru. Ga lambar kamar haka: 07039 23 21 90. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.